Allah.
Malam, gashi nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ.
حمدا كثيرا يوافي ما تزايد من النعم، والشكر له على ما أولانا من الفضل، لا نحصي الثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام على محمد النبي الذي استنقذنا به من عبادة الأوثان والأصنام، وعلى آله وأصحابه نجباء البررة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah da ya kawo mu wannan masallaci mai albarka daidai wannan lokaci mai tarin albarka, kuma tare da malamai da 'yan agaji da shugabannin nai da dukkanin dai waɗanda suke da mu, suke tare da mu a cikin wannan masallaci domin shirye-shiryen gabatar da wa'azi na jiha wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna ta tsara domin wato karantar da dukkanin musulmi na duniya baki ɗaya. Allah ya saka ma malaman sunna da alkhairi waɗanda suke haskakawa, allazina yuballighuna risalatin lahi wa yakshawnahu wa la yakshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba, waɗanda ko dare ko rana suna haskaka ma al'ummar musulmi. A wannan shine haƙƙi gare mu, wato mu ci gaba da haskaka mu duniya abinda a cikin littafin Allah. Kullum ina gai, malamai su ne khalifofi na Allah a bayan ƙasa. Idan duniya ta lalace, Allah baya tambaya kowa, malamai yake tambaya. Kuna ganin kullum Allah yana cewa laula yanhahumur rabbaniyun, dan me malamai ba su hana ba? Kaga ba a ce dan me masu iko ba su hana ba, dan me ma malamai ba su hana ba. Ashe su ne fitilu na Allah a bayan ƙasa. Yadda Suratul Safat Allah yake rantsuwa da tarmamu masu haskakawa sama, haka manzo Allah ya ce tarmamu masu haskakawa sama, burosh, waɗanda suke haskakawa ƙasa su ne malamai. Malamai suna da daraja ta tsololuwa, waɗanda da an ce mai haskakawa na, da an ce wannan mai Alkur'ani na, to an kule. Duk wata ni'ima wadda za a cewa ne za a ƙidayawa, ba za a ƙidaya ta sama ga wanda Allah ya ba Alkur'ani ba. Ashe wato dole mu yi koyi da magabata, malamai waɗanda suke karanta mu addini, waɗanda sun kai tsakaninsu da Allah, waɗanda duk lokacin da duniya ta bijiro da son zuciya, wato sai su hito su nuna ma duniya ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Ashe idan mun ka sa tunani, sai mu yi dibin, ba kowane na zai zama, ba kowane malami na zai zama wa kuduwa gare ka ba. Dole sai ka dibi malamai waɗanda akwai jin tsoron Allah tare da suwa, kuma jin tsoron Allah tare da malami, Allah yana ɗauke jin tsoron Allah na ya jefa cikin zukatan bayan Allah. Haka manzo Allah ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. In kuma duniya kawai yake buƙata, kuma Allah yana gwada mu duniya. Manzo Allah ya ce duk abin da ɗan adam yake boyewa a cikin zuciyarsa, Allah yana mai mayahi da shi a huskarsa, duniya a gani. Allah ya saka malaman sunna da alkhairi. Shi yasa kuke ganin ko da wani lokaci wato mutane suna yin alfahari, ma'ana da waɗanda sun kasan sun bayyanar da gaskiyar nan. Har yau gata wato an samu malamai, an samu mutane da dama Amma ciki an ka hidda mutane kala-kala, an ka hidda 'yan fonaye, an ka hidda ko wannan shine gaskiya. Ashe dole ne wallahi duk duniyan nan babu abin da Allah yake buƙata wato sai a karantar su mutane abin da a cikin Alkur'ani, a gaya musu gaskiyan abin da Allah yake so. Idan Alkur'ani yana gabanka, dole ya tattaro duk abin da komi da komi wanda ake buƙata a cikin duniya. Kuma kai mai Alkur'ani nan, kai jagora ne na duniya baki ɗaya. Kenan shugaban ƙasa, sunan shugaban ƙasan ka na, amma yana ƙarƙashin ka. Domin an za a ɗauka tafsirin Abdullahi bin Abbas da yake cewa ulul amri, ya ce wallahi malamai ne, domin su ne suke haskakawa duniya. In ta lalace, su ne suke gaya mutane wannan ku yi, wannan kuma son zuciya ne. Allah ya saka ma Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da alkhairi. Allah ya kai rahama a kabarinsa. Allah ya saka ma Sheikh Ismail Idrisa da alkhairi. Allah ya kai rahama a kabarinsa. Allah ya saka ma Sheikh Malam Adam Mai Shayi, Allah masa rahama. Allah ya ji kan malaman sunna baki ɗaya, irin su Sheikh a Malam Ibrahim Arab, Malam Rabi'u Daura, Allah masa rahama, Allah ya ji kansu. Wa'annan da sarwa malaman da ban ka sunayensu ba, duka malamai ne wa'anda ga dukkanin lokacin da suke rayuwa, suna cikin rayuwarsu sun taimaka ma addinin Musulunci. Wanda muke rayu da shiya, wanda duk yadda duniya ta tattaru bisa son zuciya, bai taruwa bisa wannan son zuciya, Shaks Malam Sani Yahaya Jingir. Wannan na shinshina masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya bar mu na ire-iren wa'annan a cikin duniya, tarmamu ne a duniya. Tunda me in ba ku misali kaɗan, duniya da ta hito da son zuciya na corona, duk ta tafi da malamai. Sai ka ga malami kaya tamanin malamin sunna ne, na sha gani. Wasu ni na ne ga wani mai babatu a Kaduna, ban faɗin sunan shi, wai shi yake muƙarana, yake wazanin corona ta ƙarya da kuma sallar Juma'a. Ya ce ana biyan ka ba shi ya ce shi ke nan ka ɗebe babbar rigar ka aji kai zaman ka, ba sai ka so sallar Juma'a. Wai shi ne zai haɗawa da wannan son zuciya na Yahudawa. To ire-iren wannan, ka dibi kafkin da malaman Najeriya ta cika ta ɓaci, ba malamin da ya tsaye ƙarfafa, ya yi tsaye nuna ma duniya kar su yi gudu su dawo, kar su yi gudu su dawo su tsaye da sallar da Allah ya wajabta musu, in ba wannan bawan Allah ba, sai 'yan ɗaiɗayan malamai guda biyu ko uku tsakanin Sokoto. A nan Nijar ba wanda ya tsaye nuna ma duniya kar su yi gudu su dawo. Ba Dujar na ya zaka ba, ba alfahari ba, sai ni, sai Malam Ibrahim Muhammad, gashi nan ɗan gidan Magariya kiyau malaman Nijar, sai Malam Ibrahim Malam Mani hakosa ya yi, saboda ya ce a ta yi sallar Juma'a. Dibi yawan girman Nijar, ba a shi kafkin da babu wanda ya tsaya ce a yi sallah. Tun hadu jal bai zo ba, tun da jal bai zo ba, malamai sun kai talalaniya kuma sun ka ɓace, sun ka rudu. To abin da ya to za ya girmama a Musulunci, babu abu wanda a girman sallah. In shugaba na ka nuna ma, in shugaban kasa na ka ce mai sallah ta yi ka, ka girmama sallah, domin ita sallah din ba nan ƙasa an ka farlanta ta, sai da manzon Allah ya kece sammai guda bakwai. Bayan sammai guda bakwai ya kece hujubai guda bakwai. Bayan ya kece hujubai guda bakwai, kowane tsakanin shi kamar tsakanin sama da ƙasa. Bayan ya kece su, yadda ya zo wajen wasu ruwa na musamman, ruwan nan a nan ne al'arshin Allah yake, wa kana arshuhu alal ma. Yannan na ya zo wajen Allah mu shafa hakan gaba da gaba, yana magana da Allah, yana ce mai ga abin da za ka yi na girman sallah, ka girmama ta. Ya bashi hamsu salawat, ya dawo da su a nan duniya. Ita ba ta kai ba, ta yi ƙarhin a ce daga nan an ka farlanta ta. To a duniya akwai wani mutum, ko shi na dan malantaka shi, ko dan shugaban ƙasarsa, ko dan matsayinsa, wanda zai baka shawara bisa ka bar sallah? A ƙasa sai na Saudiya waɗanda sun ka sama son zuciyarsu akan wannan, ai kana ganin kuma suna cikin jarabawa, saboda su yi wasa da addinin Musulunci, su yi wasa da addininsu. Ashe Ubangijin da ya Ya sanya ka kai ne limami a gaban Kaba, kana karanta ayoyin Alkur'ani ka hushe da kuka, ana zaton tsoron Allah duk yana nan tare da kai. Kan wani abu ya baka tsoro, wa yukhawwifunaka me billazina min duni, a tsorata ka da abin da ba Allah ba, a tsorata ka da abin da ba Allah ba. To wannan shine nake izina ce. Wallahi ƙungiyar nan ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ta ciwa ciwa ce ba, wato ƙungiya ta haskaka mu duniya, kuma ba ƙungiya ce ba ta kwaɗayi, kuma ƙungiya ta ta tausayin bayan Allah, ba ƙungiya ta ta ƙwace abin da a hannun bayan Allah ba. Wallahi in ba haka ka tafi ba, ba za ka tafi ba a nan duniya, sai Allah ya nuna mu duniya kai ba aikin Allah kake yi ba. Saboda me? Saboda mu Allah ya sanya al'ummar duniya amana ga hannun malamai. Kan mu kai mutane mu baro su, mu gaya musu abin da Allah ya ci, ga abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya taho da son zuciyarsa, ka nuna mai wannan son zuciya ne, wannan shi ne tsira gare ka. To kuma gashi ana nuna mini lokaci, ina sawa albarka ga waɗannan malamai namu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ina maimaita addu'a ga Malam Sani Yahaya Jingir, Allah ya sa masa albarka, kuma yadda ya tsaye tsayin daka akai ya bayyana mu mutane duniya gaskiya, Allah ya ƙarfafa sa da ire-irensa baki ɗaya. A malamai waɗannan da suka zo daga Najeriya da sauran malaman mu ta maske da sauran duka dai malaman da a cikin Tawa duka, Allah ya taimake mu, ya ƙara muna imani, ya saya mu cikin bayan Allah waɗanda suke salihai, kuma ya saya wannan aiki da muke yi muna yi na dan neman yarda Allah, ya hargitsa mu, ya sa mu gaza zama idan an taɓa addinin Musulunci, kuma ya sa duk wanda ya to da son zuciyarsa mu nuna masa wannan son zuciya ne. Allah ya taimake mu. A ba tare da bata lokaci ba, insha Allah nan zan dakantawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun shirari ainihin wa'azi daga bakin Malam Sani Tambari. Ya yi mana wa'azi mai tarin tsada, Allah ya saka masa da alkhairi. To alhamdulillah, yanzu malami na gaba wanda zai zo ya ƙara tunatar da mu, wanda zai zo ya yi mana jawabi shine Malam Ibrahim ɗan gidan Magarya. Shi zai zo ya yi mana jawabi yanzu yanzu nan. Allah ya sa yana kusa.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Da farko ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa da komai wanda ya kaddar haɗo mu a nan a cikin wannan masallaci mai tarin albarka da muke ainihin gudanar da ainihin salloli. Na'am. Wato masha Allah. Alhamdulillah. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya aka wannan. Na farko kenan, kuma mun yi maraba da ainihin wato zuwan baƙi, 'yan uwanmu, malamanmu, 'yan uwanmu na musulunci, 'yan uwanmu na aƙida, wadda ɗan uwantaka ta aƙida ta fi 'yan uwantaka ta ainihin wato ta jini. Abin da ya kamata kowanne mai sa wato a kwakwalwarsa kenan, wannan 'yan uwanmu ne na aƙida kuma 'yan uwantaka wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani lokaci har Annabi sallallahu alaihi wasallama ta'akha bainal muhajir wal ansar bi sababin al-hijra wan nusra. Sai kai Annabi sallallahu alaihi ya hada ainihin 'yan uwantaka tsakanin muhajirin, mutanen da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, wal ansar, da mutanen Madina da suka ba su nusra, suka taimake su, suka saukar da su, suka yi musu goma ta arziki. Ya zama mutumin da ke ainihin yan uwantakar da Annabi haɗa tsakanin ansar da kuma muhajirun, sai zama ɗan uwanka wanda ainihin Annabi haɗa dangantaka ta zumunta a dalilin hijira, idan kan mutu sai zai gade ka, ba ɗan uwanka na jini ba. Haka al'amari ya doge sai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya a suratul Anfal, yana cewa ulul arham.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين.
من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Barakallahu fik. Wannan a taƙaice abin da nake so in kamo wannan aya, ƙarfin dangantaka ta aƙida ta musulunci ya sa Allah suna ya haɗa yan uwantaka har ma ta kai ga gado ga daddeniya tsakanin muhajir da ansar. Sai da Allah saukar da wannan aya, Allah ya ce wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillahi min almu'minin wal muhajirin. Ai yan uwa na jini yanzu kam su suka fi cancanta ga ainihin gadan ɗan uwansu, ba wai ɗan uwa na ainihin sura ba ko hijira. Sai wannan an ya katse wannan. Don haka na takaita bisa ga wannan. Ina gabatar da ainihin gaisuwa a da marhaba ga mai malamai da suka zo daga ainihin wato daga Najeriya Jos, da kuma yan uwa da suka zo daga ainihin Tamaske, da saura da suka zo daga ainihin wato sassa daban-daban a cikin wannan ƙasa tamu. Ina muku marhaban da zuwa. Allah shi muku albarka, Allah shi karfa mu da muku da mu da ku gaba ɗaya. Wato ina son wata lokuta da malam da zuka taɓa magana a kanta, ko kai ne ko malam wancan ne, cewa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ita uwa ce wadda ta yi mai ba da nono ga dukkan 'ya'ya. Zan yi ta'aliki akan wannan magana. Haka ne, babu shakka wannan ƙungiyar idan wanda bai sani bai saurara, watakila cikin nadama a wannan wurin wa'insu ma ba a hesu ba. Na tabbatar matasa wa'inda ba a hesu ba, wa'insu kuma suna nan ba sun ko menene sunna ba. Mali ya ba da tarihin kafa wannan ƙungiya a lokacin da Ashaf Ismail Idris Zakariya rahimahullah ya kasasa wannan ƙungiya. Yau shekara 40 da nawa da huɗu ta in ka ɗebe wannan duk sauran kungiyoyi a wannan lokacin da aka asasa wannan ƙungiya ita ce mai suna Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. A Nijar babu wata ƙungiya mai da'awa ta sunna, babu ta. Mun muna rayuwar wannan lokaci, mun san lokacin da aka fara yin ƙungiya ta farko a Nijar suna da Dinul Islam. Muna nan raye, mun yi lokacin da babu ƙungiya, muna ƙarƙashin malamin mu guda shine Ashek Umar Sani rahimahullah, ainihin yayan malam Sani Sauka, wai shine shugaba, muna ƙarƙashin jagora guda, babu da ƙungiya. Sai da lokacin da aka samu lista na farko aka kama na ainihin wata lista, malam ya shugabance mu a ƙarƙashin ƙungiya. Wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a tana nan wannan lokaci. Dan ina so in nuna mana cewa duk bugun ga wanda zaka da ƙungiya ka ce ni alkitabu sunna ne, kai dan wannan ƙungiya ne, yayin yadda ta shayar da kai nono. Mun san wa'anda ma suka yi zama cikin ta suka buro saboda dalilin wata manufa. Mun sani ko ba ku sani ba, ku yara ne. Ta share duk wata ƙungiya alkitabu sunna, Ahlus sunna wal jama'a, an gane ko Ihya'us Sunna da sauran ƙungiyoyin da za a ce suna dawa akan sunna. Ba su ka muke magana ta gaskiya ce, saboda muna ganin wa'insu mutane sun ɗauko su magunguna suna yatsa watsawa ga wannan ƙungiya, har ma wasu suna cewa ai ba manufarsu addini ba, ai sun saba ma sunna. Wallahi ku yi tsoron Allah. Kai da baka saba ma sunna ba, ka zo ka bayyana mana a fili menene kai ma sunna, wani ci gaba ka kama? Muna tare da kowa, wallahi wallahi muna ganin kowa, mun san kowa. Wani ci gaba da kun ka bancin ɗanin tafriqa bainan nas ha wa irsadin bainal mu'minina? Wallahi muna ganin kowa, mun san kowa. Inda za a an kwankwasa a fasa da kowa, wallahi ko in na fasa a nan sai ya bata kowa. Saboda wannan ƙungiya, ko ka so ko baka so ba, yan uwanmu ne na aqida na sunna. In ka ce kai baka yarda da su ba, to ka fada cikin wanda Allah yake zargi kuma ya hana. Alam tara ila allazina yuzakuna anfusahum.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم.
بل الله يزكي.
بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب، انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Gaba baya kenan.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Akramaka Allah, ina zaka da wannan ayoyi? Don wannan wallahi hani ne. Duk mutumin za ce ni wane ne, Ni wane ne, musamman ɓangaren abin shafi addini. Kai iddi'a'in abin da kai ba matsayin kai ba ne, ka ce ni wane ne, haka ɓata wane, ka ce wane yaushe wasu kaza. Yaushe ne mutumin da ya gabace ka ga kira zuwa ga sunna, ka taso ka ce yaushe yayi kaza, haka aibanta shi ka ce ba sunna yake yi ba. Kai ne kake sunna, ka nuna mana sunna da kake yi. Saboda wallahi mu yi tsoron Allah subhanahu wataala. Alqur'ani nan da suke karanta shine muke karanta, sannan hadisi karanta shine muke karantawa, fiqh ko usulul fiqh su ne littafan mu duka, ba su da abin da an madogara sai wannan, shine mu'tamad, shine masnad nasu. Saboda mi ne kake ɗaukar ɗan uwanka ka fifita kanka a kansa? Ai ana karantar da malamai suka yi ruwatul fadl ala gairi, yana daga cikin abin da makruhat, har ma ya kai zama haram. Ka ɗauki kanka da fifiko, kana ganin ka ɗan uwanka, ko da ba fifiko bisa ga addini, ballantana bisa ga addini. Dan fifiko bisa ga nuna fifiko akan addini akwai matsala. Dan baka isa ba kai ka tace kanka, tsare kanka, ce kai ne na kware a wajen Allah wajen ibada. Waye ga ma Allah ya karɓi naka ibada da kake yi? Duk lalabe muke cikin duhu, fatan mu Allah subhanahu wataala ya haɗa mu aljanna gaba ɗaya. Allah ya sauka. Abin da sani wannan magana kaɗan ce daga cikin abun da so in gai, saboda dalilin zuwan nan bayan Allah, abun da an kai garin nan fitina ce, dan fitina ce an ka haddasa. Wallahi ni ban ga abun da su karanta, wai ko akwai abun da kuke karanta wa na sabon da kuke mana, an ce ba sunna kuke yi ba. Duk mutumin da yake da hujja kuma ni ne na faɗa ko bayan tesu ina nan cikin karantawa, ya same ni mana ko yi min raddi. An ce ba sunna kuke yi ba, malam menene kuke, bid'a kuke yi? Me littafin ku ba alqur'ani ba? Sunna? Wannan matsala ce a cikin wannan garin da ba ku san da ita ba. In ba ku san da ita ko ku san da ita. Muka ce to wani ƴan uwanmu ne, ba mu ga abun da suke akan sa ba illa alkitabu was sunna. Haka za a taya rayuwar duniya. Shi ne kasu malam shi na ɗan gagai, shi na ɗan karkatawa, ni ko ina ta kai tsaye ne. Yana ɗan kwana ko ni ba kwana ne. Malam ba kwana ne wallahi Allah. Idan baka abu za ka yi, ba ka iya komai da ni, ba ka yi min komai can baya ba, yanzu ba za ka yi nan gaba ba za ka yi min komai ba wallahi. In dai akan faɗin gaskiya ne, ba ka taɓa yi min komai ba a hali yanzu, haliyan ba ka nan ga yi min komai, mustaqbal lan tastati an taf'ala bi shay'an. An gane? Assalamu alaikum.
Gidan Magarya ya yi mana wa'azi mai gamsarwa ƙwarai da gaske. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan wa'azi da malam ya mana, ko nan aka tashi wa'azi ya yi. Allah ya saka masa da alkhairi. To, alhamdulillah, Malam Sani zai zo ya ɗan yi ta'aliki dangane da ainihin karatun da malam ya yi. Bismillah.
Bisa ta'aliki, ai haƙuri, bisa ga Sheikh Malam Ibrahim Muhammad Gidan Magarya ya ƙara tunatashe mu da wani abu, babban ni'ima, wato shine ta malamanmu waɗanda suke a tun daga farko sun kafa mu a bisa aƙida ta sunna. Wasu mu yau a matsayinmu mun kai wurin da babu abin da ke zuwa ba mu tsoro in ba Allah ba. Wallahi kenan duk abin da kake ganin muna yin bayani, Allah ya shaida, wa kafa billahi shahida, tun daga harshenmu har zuciyarmu haka ne, insha Allah. Kuma muna fatar irin ni'ima ta Alkur'ani wadda Allah ya ba mu ta bi mu har kabarinmu. Kullum ina karantawa in ce mun ji ana karantawa yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanun wa jannatin fiha na'imun muqim. Cikin ni'imar da ake ata ƙungiyar Izalan nan tana zafi, tana ƙungiya wadda ta hito tana haskaka mu duniya. Allah ya saka mu Sheikh Ismail Idris da alkhairi. A nan ɗaya da wasu marigaya, Allah su yi musu rahama. Malam Salihu Tambola, ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke samuwa na duniya, kun san an ci ko tsakanin harshe da baki ai sabawa yake yi. Allah ya kai rahama cikin kabarin Malam Salihu Tambola. Sai sun ka nemi malami daga Jos. Ai haka ko ba ai haka ba? Malam Ismail Idris, akwai wani malami nan Tawa yana karantar da addini. Malam Ismail Idris ya izo sa daga Jos, ko ba ai haka nan ba? Malam Ismail Idris ya zo shi daga Jos, shi na nan shugaban ƙungiya ne a nan Tawa. Ana cewa Ismail, ana cewa ba su yi aikin ƙwarai ba. Shugaban ƙungiya na a nan Tawa, daga Jos an ka izo shi. To masu cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abinda Malam Muhammadu Sani Tambari ya faɗa da gaske ne. Wannan malami Malam Buhari ne. Abinda aka yi, marigayin Alhaji Abdulmumini da marigayin Buba Mai Awaki, su biyu suka tashi daga nan takanas ta Kano har suka tafi har Jos, suka samu Ashe Sama'il ibn Zakariya. Lokacin sunna tana ɗan shigowa kaɗan kaɗan a Nijar, ba mu da wata ƙungiya. Suka ce suna son malam ya ba su malami wanda zai zo ya karantar. Ashe Sama'il ibn Zakariya a wancan lokaci ya ce, "Kun san akwai wani ɗan Nijar a nan wanda yake karatu?" Suka ce, "Eh, akwai Buhari." Shi in na faɗi wannan magana ya sani, ya san haka aka yi. Kuma dama asalin shi mutumin yana dangantaka da Agulun Ƙaura can garin su Buba Mai Awaki. Lokacin yana tsakiyar karatu a haya Islami, lokacin ma lokacin jarabawa bai yi ba. Aka ce, "To, akar maka mutum yana karatu ba a yi jarraba ba, bai ga makaranta ta." Yace, "Ka je karanta da yan uwanka, makaranta ta mu ce, lokacin jarraba ka zo ka jarraba." An yi haka, shi ya an yi haka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bai yi ƙarya ba ko? To shi Malam Buhari yau kai a cewa ba ahli sunna na ba. Malam Ismail ya dubi sai ya zo shi daga Jos, ya zaka ya tara yana tare da su Malam Salo Tambola. To su ko rami wa'annan su ko zaka ce in wa'annan za su mutane su ce musu ba sunna. To da aka ce ba sunna suke karanta su, kai me kake karantarwa? Faɗi abin da ka iya yi wanda su ba shi suke yi ba. Hawa son zuciya baya da kyawu. Kuma na ce duk wata ƙungiya, kamar yadda kuka ji, duk wata ƙungiya wadda kaji ana cewa Ihya'us Sunna, Kitabu wa Sunna, menene jama'a, duk Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna uwarsu ce, su ƴaƴanta ne, su ƴaƴanta na, ita ce uwarsu. Ka yarda da duk mai aqidar tauhidi. Duk wanda yake da aqidar tauhidi baya shirka, baya biɗa. In ya zo ya miƙe zai tsayawa ya karanta shi ga Allah, wallahi kama mai wani hamiya ta jahiliya ko bai da kuɗi kai ya doke ka. Wasu mutane bai da kuɗi ne ya dame su a duniya, ba shi ne wasu a duniya ba haka. Ko da yaushe ga kan mallami kana jibe abin da mai iko za ya faɗa ka yarda da shi, alhali shi mai iko shine za ya dawo kai ne a ɗauke da babban magana, wato magana Alkur'ani. Ya saurari abin da za ka faɗa mai Alkur'ani, ya saurari abin da za ka faɗa mai na sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine tsira gare ka. Saboda haka ga Allah ya taimake mu, Allah ya sa wannan wa'azi ya tashi lafiya lau. Insha Allah da dare ba mutane za su hito daga ko'ina, maza da mata, domin sauraron malamai su gaya musu abin da Allah ya ce a cikin littafin Allah mai girma, su isar da saƙon Allah domin su samu tsira a gaban Allah, kuma kasan zuciya ya girme su. Shi Alkur'ani idan ya taho babu duniya ba abin da ke zuwa taryarsa. Aya kawai faɗawa take. Maza Allah, Allah ya ce masa: "Fasda'a bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, inna kafaynaka almustahzi'in allazina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhara fasawfa ya'lamun, wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Kar ka damu da mutane, wallahu ya asimuka minan nas. Allah shi yake kare ka daga mutane. Kamar yadda Malam Ibrahim Muhammad ya ce, shan baka yi muna komi, yanzu baka iya muna komi, nan da gaba baka iya muna komi. Kamar yadda kaji Allah ya ce, Allah inna kafainaka almustahzi'in. In Allah ya ce ka tahi ka isar da saƙon Allah, mu mun isan ma. In kana son zama lafiya da mu, ni dai ban san kaina, ban san wani ba. Wallahi ko shugabancin kasa gare ka, kar ka tafi addinin Musulunci. Ko da muna taro da kai haka ka keta Musulunci, sai na daga hannu in ce ina da magana, dan in gaya ma ga abin da Allah ya ce, tunanin da Allah yake bani. In ma ɗan siyasa na kai, na san ka baka samu mulki ba, na san ka baka da mulki, na san ka kana neman mala a kama muna da addu'a. To yanzu dan ka samu matsayin sai in barka cikin halaka, in barka cikin son zuciya? Tunanin zai bani yanzu na nake kudda kudda kai dai in gaya ma ga abin da Allah ya ce. Ka shiga cikin allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar, walillahi aqibatul umur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Sani, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillahi, yanzu malami na wanda zai zo ya tunatar da mu ya mana nasiha shine Ashak Murtala daga ainihin jamhuriyar Nigeria, kuma mazaunin Jingir, wanda yake yana ɗaya daga cikin 'yan majalisar malamai ta ƙasa. Shi zai zo tunatar da mu ya yi mana nasiha, tare da alarama wanda zai zo ya taɓa masa kira a aya ɗaya ko biyu, shine Abdulaziz Umar na nan cikin garin Tawa. Abdulaziz Umar.